Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A jama'ar wannan gida mai albarka, barkanku da kasancewa da mu a wannan rana mai albarka. Alkhairan da suke cikin wannan rana, Allah Ubangiji ka sada mu da su. Sharraka-sharrakan da suke ciki, Allah ka raba mu da su, Allah ka taimake mu akan dukkan al'amuranmu baki ɗaya. A 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kasancewar muna kawo muku sirrika da fa'idodi a wannan gida mai albarka Tabariki Online TV. Insha Allahu za mu yi muku bayani akan ɓangaren sirri na samun kuɗi da samun alkhairai. A 'yan uwa, ga wanda ya kasance yake so ya samu kuɗi akan al'amuransa, ko wanda harkokinsa suka tsaya masa, ko wanda yake so ya samu kuɗaɗe masu yawa, ko kuma wanda harkarsa ta tsaya ma gabaki ɗaya. To insha Allahu idan aka aikata wannan sirri za a samu biyan buƙata. A idan wannan shine farkon zuwanka wannan gida mai albarka, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku danna zaɓin all domin samun sababbin shirye-shiryenmu sanda muka ɗora. A to jama'a, kamar yadda muka yi muku bayani cewa za mu kawo muku sirri na ɓangaren samun alkhairi da buɗewa harkoki da samun alkhairai masu yawa. To wannan sirri mujarrabi ne. To da farko dai yadda ake yin wannan aiki, za mu yi muku bayaninsa. Farko abin da ake karantawa, ana karanta ya wadudu, ana yin wurdin ya wadudu, ya wadudu. Wannan wurdi na ya wadudu za ku karanta shi ƙafa 1111. Wannan wurdin ana yin sa ne bayan sallar asuba. Bayan sallar asuba ake yin wannan wurdi. Kullum ake yin sa tsawon kwana 3. Tsawon kwana 3. Kullum za ka yi wurdin ya wadudu ƙafa 1111. To bayan ka kammala karatun ya wadudu, sai ka zo sai ka karanta suratul waqi'ati, sai ka karanta iza waƙa. Za ka karanta iza waƙa ƙafa 3. Idan ka kammala karanta iza waƙa ƙafa 3, sai ka yi addu'a. Ce Ubangiji Allah ka buɗe mun ƙofofin alkhairi in dinga samun kuɗaɗe da alkhairai masu yawa ta hanyar da na sani da ta hanyoyin da ban sani ba. To insha Allahu idan kai kwana 3 kana yin wannan aiki, to za ka samu kuɗaɗe masu yawa. Domin wannan sirri an jarraba shi yana yi ƙwarai da gaske. Shine dalilin da ya sa muka ce to a kawo muku jama'a ku yi amfani da shi domin kuma ku samu biyan buƙata. A wannan sirri dai ingantacce ne, an jarraba shi. To insha Allahu in dai ana son a ga harkoki sun buɗe sun tafi yadda ake so, ko da ya kasance ma baka da sana'a, idan kana yin wannan wurdin to insha Allahu za ka ga alkhairai suna shigo ma, kuma za ka ga sana'a mai ƙarfi ta shigo hannunka. To in Allah ya yarda, ga wanda kuma ya kasance yana cikin matsananciyar buƙatar kuɗi, ya rasa yadda zai iya samu kuɗi, ko kuma abinci yana yi wa mutum wahala, to insha Allahu idan aka yi wannan aiki tsawon kwana 3, to za a samu buɗi, za a samu buɗewar hanya. A ga waɗanda suke so a yi musu istihara a kan al'amuransu, za su iya tuntuɓar mu a lambar mu ta WhatsApp 0812447296. To da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.